ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 414, darasi na 414 a karatun Bulugul Maram da muke gabatarwa, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau za mu shiga Kitabul At'ima insha Allah. Ya ware sashi musamman saboda bayani game da abinci, wato saboda gabatar da bayani akan dabbobin da cin namansu yake halatta da kuma dabbobin da cin namansu yake haramta. Ya kawo shi a ƙarƙashin Kitabul At'ima. Za mu karanta hadisai guda uku ne kawai a wannan sashi a yau insha Allah. Hadisai na farko guda uku. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani game da alamar haramcin dabba. Alamar haramcin dabba, wato akwai alaman da take nuna maka cewa wannan dabban cin naman ta haram ne. Akwai alama da aka samu daga manzon Allah. Wannan ita ce alama mafi girma, ita ce alama mafi girma, saboda hanyoyin da ake gane dabbar da Allah Maɗaukaki haramta cin namanta hanyoyin suna da ɗan yawa, amma dai wannan ita ce hanya mafi girma. Saboda haka yasa Ibn Hajar ya fara bayani a kanta. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Abu Huraira, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu Huraira ya karɓo hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, qala, annabi ya ce, kullu zinabin minas sibai, wato duk wata dabba da take da fiƙar haƙori, fiƙar haƙori shi ake nufi da annabu da Larabci. Idan aka ce asiba'u, ana nufin dabbobi masu farauta, domin dabbobi ba tsarin halittar su iri ɗaya ba ce. Za ka ga wasu dabbobin gaba ɗaya ciyawa kawai suke ci a rayuwarsu, in ka ba su nama ma ba za su ci ba. Wasu dabbobin kuma ba su cin ciyawa ɗin, babu abin da suke ci face nama. Saboda haka sai sun kashe wata dabba kafin nan su ci, kafin nan su samu abinci. Waɗannan dabbobi da suke farautan wasu dabbobi da Larabci su ne ake kira asiba'u. Saboda haka kaga saniya ko akuya ko taguwa ko rakumi ba za a kira, ba a sa su a cikin asiba'u, saboda duk waɗannan suna kiwo ne, suna cin ciyawa, su ci ganye.
Amma misali zaki, damisa, kaga duk waɗannan suna farauta wata dabba su ci namanta. To duk wata dabban da take farautar wata dabba ita ake kira as-siba'u. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk wata dabba mai farauta idan tana da fiƙar haƙora, fa akluhu haram, to cin naman ta haramun ne. Kaga Annabi ya ba mu ƙa'ida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wata alama da muke iya gane dabbar da Allah ya haramta cin namanta. Manzon Allah ya ba da ƙa'ida da wannan hadisi: kullu zinabin, duk wata dabba mai fiƙar haƙori, fiƙar haƙori shine ake kira canine. Wa haƙora da kaga su ne mafi tsayi a bakin dabba, su ne mafi tsayi guda huɗu, biyu a sama, biyu a ƙasa. Waɗannan su ake kira canine, su ne ake kira annabu da Larabci. To Annabi ya ce in dai dabba tana da wannan fiƙar haƙorin kuma sannan tana farautar wasu dabbobi, saboda ana iya samun dabban da take da fiƙar haƙora amma ba ta farauta. Misali zaki, giwa. Kaga giwa tana da fiƙar haƙora, tana da haure manya sun fito waje, amma kuma ba ta cin nama, sai dai ciyawa da ganye da itatuwa. Shi yasa manzon Allah sai ya ka'ida as-siba'u. As-siba'u su ne dabbobin da suke farautar wasu. To idan suna da fiƙar haƙora, to cin naman su haramun ne. Kaga Annabi yana nufin idan ba sa cikin dabbobin da ke farauta, ko da suna da fiƙar haƙora, naman su ba haram ba ne. Shi yasa Annabi ya wannan ka'idar minas sibai, ai sharaɗi ne, kamar Annabi ya keɓanta ne. Maimakon ya ce kullu zinabin fa akluhu haramun, sai manzon Allah ya ƙayyade kullu zinabin minas sibai, duk wata dabba mai fiƙar haƙora, amma fa idan tana cikin dabbobin da suke farauta, to sai Annabi ya ce fa akluhu haramun, cin wannan dabban, cin namar wannan dabban haramun ne. Kaga kai tsaye zaka iya gane waɗannan dabbobin, saboda karnuka suna da fiƙan haƙora, kyanwa tana da fiƙar haƙora, ɓeraye ma suna da shi. Duk wata dabban da take da fiƙar haƙori, to kaga ta shiga wannan. Wannan hadisin ya ce rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito shi, yana babun fi ibahati luhumil khayli wa humril Wahshi, hadisi na 1933. Akwai riwayar da ta zo a Sahihu Muslim har yanzu, abin da Abu Huraira ya ce, maimakon ya rawaito hadisin almarfu, sai ya ce nahan nabiyu, Annabi ya hana, an kulli zinabin minas sibai, duk wata dabba mai farauta idan tana da fiƙar haƙora, Annabi ya hana. Kaga ya ce nahan nabiyu an kulli zinabin minas sibai, maimakon ya ce an akali kulli zinabin, sai ya ce an kulli zinabin, saboda ma'anar a fili take. Amma kaga kamar wannan riwayar da ya kawo a nan ta fito da ma'anar a fili, shi yasa bai kawo wancan riwayar ta al-Imam Muslim ba. Domin idan aka ce fa akluhu haramun, an fahimci maganar da Annabi yake yi, an fahimci ma'anar da Annabi yake so ya isar gare mu. Fa akluhu haramun, cin namar wannan dabban haramun ne. Amma ɗaya riwayar fa, nahan nabiyyu an kulli zinabin min sibai, to sai ya ce wa kulli zi mikhlabin min at-tayri, da kuma duk wani tsuntsu da yake da dagi, yake da faratu, shi yasa ya ce zi mikhlab. Al-Imam an-Nawawi a nan da yake ya yi sharhin Sahihu Muslim, yana juz'i na 13 shafin 72, ya ce gaba ɗaya masana harshen Larabci, ƙala ahlul luga, Annabi ya faɗi, ya ba mu alamomi guda biyu a cikin wannan riwaya ta biyu, wannan riwaya ta biyu, ko da shike bai kawo riwaya ta biyu ba. Bari mu karanta hadisi na gaba, zaka ga hadisin da aka samu ta riwayar Abdullah bin Abbas. Ya ce wa akhrajahu, kuma ya fitar da shi, yana nufin wa? Al-Imam Muslim, saboda adafi ne daga maganar da ta wuce. Ya ce rawahu Muslim wa akhrajahu, kaga yana magana ne akan al-Imam Muslim. Wato a wannan as-Sahihu Muslim zaka ga inda al-Imam Muslim ya jera hadisin waɗannan sahabban manzon Allah, ga hadisin Abu Huraira, ga hadisin Abdullah bin Abbas, Sai ya ce min hadisi Ibn Abbasin, ya zo ta hadisin Abdullahi bin Abbas, ya zo bi lafzi, ya zo da lafazin naha, ya zo da lafazin annabi ya hana, wa zada, sai ya yi ƙari akan abin da aka samu ta riwayar Abu Huraira wanda ya kawo. Annabi ya ce wa kullu zi mikhlabin min at-tayri, da dukkan wani tsuntsu wanda yake da faratu, wanda yake da faratu, wanda yake farauta da faratunsa. Wannan kaga kamar yana nuna cewar shi Abu Huraira bai ruwaito hadisin da wannan lafazi ba, kuma ba shakka ba hakan ba ne. Abu Huraira ya ruwaito riwayoyin nan kashi biyu. Ya kawo hadisin da shi malamin ya kawo mana a littafin, sannan ya kawo riwaya ta biyu inda Abu Huraira yake cewa wa kullu zi mikhlabin min at-tayri. To Abdullahi bin Abbas shi ma ya ruwaito. Yanda hadisin Abdullahi bin Abbas ya zo, shi ma kamar yadda Abu Huraira ya faɗa ne. Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce naha Rasulullah, manzon Allah ya hana an kulli zinabin minas sibai, game da duk wata dabba mai farauta in tana da fiƙar haƙora, wa an kulli zi mikhlabin min at-tayri, da kuma duk wani tsuntsu wanda yake da faratu, wanda yake farauta da faratu, shi yake nufi da zi mikhlab. To shine al-Imam an-Nawawi yake gaya mana cewar annabi ya ba mu ka'ida da muke gane dabban da aka haramta cinta. Annabi sai ya kasa kashi biyu. In dabba mai rarrafe a doron ƙasa ne, to ya ake a gane haramcinta? Daga fiƙar haƙora. Idan tsuntsu ne wanda yake shawagi a sama fa, ta ya ake gane haramcin namansa? Manzo Allah ya ce ta ƙumbansa, idan yana farauta da ƙumba. Kaga kenan daga cikin tsuntsaye akwai tsuntsun da shi kuma nama yake ci. Kan misali shirwa, kaga zaka ga yana da farce, zaka ga yana da farce, ba shi ɗaya ba, hatta jemagu da sauransu akwai waɗanda suna farautan wasu tsuntsaye. Kamar yadda ake samun dabba ta yi farautar wata dabba, haka ake samun tsuntsaye su yi farautar wasu tsuntsaye. To duk wata dabba da take farautar wata dabba, amma ka'idar da annabi ya faɗa, idan tana da fiƙar haƙori. Game da tsuntsaye fa, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in tana da faratu. To a nan annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce in tana farauta ba. Kaga kenan ta gefen tsuntsaye, duk wani tsuntsu da yake da ƙumba, domin abin da al-Imam Nawawi ya faɗa ya ce al-mikhlab, al-mikhlab kamar yadda manzon Allah ya kira sunan shi, huwa lit-tayri kadh-dhufri li ghairihi. Tsuntsu, farcen tsuntsu ake kira al-mikhlab, amma na ɗan adam sai a kira shi az-zufru. Yace lakinnahu ashaddu minhu, amma farcen tsuntsu ya fi tsananin ƙarfi akan farcen ɗan adam. Wa aglaf, ya fi kauri, wa ahaddu kuma ya fi kaifi, ya fi kaifi, yana da kaifi. Saboda haka za ka ga cikin sauƙi shirwa ko shaho ya ɗauki tsuntsu ko ya ɗauki wani ɗan kaza da sauransu wanda bai masa wahala. To shi ne yake nuna alamar wannan dabban cin naman ta haramu ne ko kuma wannan tsuntsun. To shi wannan hadisi na Abdullahi bin Abbas, abin da shi Ibn Hajar ya ce wa akhrajahu, yana nufin al-Imam Muslim kadai, alhali kuma hadisin yana ma Sahihul Bukhari. Saboda haka hadisin Abdullahi bin Abbas muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari. Akwai babi da al-Imam Bukhari yayi, babu akli kulli dinabin min as-sibai, shine hadisi na 5210. Kaga mun samu sahabban manzon Allah mutum biyu, ga Abu Huraira ga Abdullahi bin Abbas. Kowannensu ya ba da labarin ka'idar da manzon Allah ya faɗa, alamar da musulmi zai gane naman dabba haram ne da kuma tsuntsu. Ta ya za ka yi ka gane? Ta fiƙar haƙorin wannan dabba ko kuma ta faratun wannan tsuntsun. To ba su kaɗai ba ne. Al'imamu Muslim ya jera riwayoyi, saboda al'imamu Muslim tsarinsa ya fi sauƙi a kan al'imamu Bukhari. Shi yakan jera hadisai a wuri guda, saboda haka in kana neman su da ka samu ɗaya ka samu ɗaya. Ya jera waɗannan hadisai a babi guda, sai kawo mutum na uku, shine hadisi na 1932 kafin ma hadisin Abu Huraira.
Mutum na uku daga cikin sahabbai shine Abu Sa'labat al-Khushani, Allah ya kara masa yarda. Shi ma ya ruwaito hadisin nan, naha Rasulullah an akli kulli dhinabin min sibai, ya ce manzon Allah ya hana a ci kowace dabba mai farauta in dai tana da fiƙar haƙori. Hadisinsa yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, muttafaqun alai. Yana Sahihul Bukhari, babu akli kulli dinab min siba, hadisi na 5210. Al-Imam Bukhari ya kawo su a jere da hadisin Abdullah bin Abbas. Mutum na huɗu daga cikin sahabbai shine Abu Umama al-Bahili, Allah ya kara masa yarda. Anna Rasulullahi, to shi Abu Umama al-Bahili ya ce naha yawma Khaybara, ranar da aka tafi yaƙin Khaybar. Kaga ya bayyana mana lokacin da manzon Allah ya hana, saboda ka za mu iya ganewa a wace gaba na tarihin musulunci manzon Allah ya yi wannan hani, za a iya ganewa. Saboda idan sahabi ya ayyana lokaci, to za ka iya gane lokacin da manzon Allah ya bayyana wannan hukuncin na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Abu Umamat al-Bahili ya ce a yaƙin Khaibar manzon Allah naha an aklil himaril ahli, manzon Allah ya hana cin naman jakunan gida, wa an kulli dinabi min sibai, da kuma duk wata dabba mai farauta in dai tana da fiƙar haƙora. Kaga ya bayyana lokaci. Hadisin Abu Umama al-Bahili yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, kuma al-Imam al-Haythami a littafin Majma'u Zawaid yake cewa rijaluhu rijalu sahih, kamar hadisin ya inganta. Mutum na biyar shine al-Miqdam bin Ma'di Karib al-Kindi, shi ma sahabi ne. Shi ma ya ruwaito hadisin, ya ce anna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce la yahillu aklu kulli dhinabin min as-sibai. To kaga wannan hadisin ya fito da bayani hukunci a fili. La yahillu, manzon Allah kai tsaye ya ce baya halatta a ci dukkan wata dabba mai farautar wata inda tana da fiƙar haƙora, baya halatta a ci namanta. To sai manzon Allah ya ce walal himaril ahli, haka nan jakunan gida, haka nan jakunan gida su ma haramun ne a ci. Wannan hadisin na al-Miqdam yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4605, yana Takhrijul Mishkat, mujallal na farko, shafi na 57. To kaga mun samu sahabban manzon Allah kamar mutum biyar: Abu Huraira, Abdullah bin Abbas, sannan ga Abu Sa'labat al-Khushani, ga Abu Umamat al-Bahili, ga al-Miqdam bin Ma'di Karib al-Kindi. Waɗannan duk sahabbai ne, sun tabbatar da wannan hani daga bakin manzon Allah. To kaga mun samu ka'ida, mun samu alama wanda take nuna dabba haramun ne ko kuma tsuntsu cin naman sa haramun ne. Al-Imamu Tirmizi dama tsarinsa kenan, saboda haka yasa littafinsa yana da albarka, yana da muhimmanci. Shi al-Imamu Tirmizi bayan ya rawaito hadisi yakan maka bayanin yanda aka yi aiki da hadisin. Shi yasa kaga littafinsa malaman fiqh ba sa nisanta shi. Yace al'amalu ala hadha inda aksari ahlil ilmi. Al-Imamu Tirmidhi ya ce to abin da ka ji ga waɗannan hadisai shine dai abin da mafi yawan malamai suke aiki da shi. Akasarin malamai a tarihin musulunci suna cewa mene haramun ne, kamar yadda manzon Allah ya bayyana a cikin waɗannan hadisan, amma bai nuna an samu ijma'i ba. Yace wa an ba'dihim la yahrum, akwai malaman da suke cewa eh ba kyau, amma bai kai a ce haram ba ne. To wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik. Al-Imam Malik shine wanda yake da sassauci game da wannan, ya yadda da waɗannan hadisai amma bai ɗauka sun kai matsayin haramun ba. Ba shakka za ka gani a littafin fiƙihu, don akwai almajiran al-Imam Malik waɗanda suka ba da labarin wannan fatawa, kamar Abdullahi bin Wahabin, kamar Ibnu Abdul Hakam, sun ba da labarin al-Imam Malik yana faɗi. Kuma Ibnu al-Arabi ya ce al-mashhuru anhu al-karaha, babu shakka al-Imam Malik shi a ganinsa makaruhi ne. Saboda ka ba mamaki ka ji wani malami yana cewa cin kare halal ne, za ka iya ji wato yana maka ishara dai da fahimtar al'imamu Malik, ko ba wai kare kaɗai ba ne. Abinda manzon Allah ya faɗa, Duk wata dabba mai fiƙar haƙori, kuma in ka lura karnuka suna da shi. Saboda ka shi al-Imam Malik yana ɗauka makaruhi ne, bai kai haram ba. To Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, shi mai wannan littafi na Bulughul Maram, da yake muna magana akan wannan waɗannan hadisai, akwai riwayar al-Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari yayi babi musamman, babu akli kulli dhinabi min as-siba'. Saboda ka duk wanda ya sharhin Sahihul Bukhari, in ka dubi wannan babin zaka ga bayanin da yayi. Ibn Hajar da yake sharhi sai ya ce waqtalafa alqa'iluna bit-tahrim fi murad bima lahu nabun. Da aka ce dabban da take da fiƙar haƙori, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cin naman ta haramun ne. To malamai sukan so su san illa, domin illar ita ke sa a iya gane dabbobin. Sukan so su san illar, mecece illar wannan fiƙan haƙorin. To akwai malaman da ke gani innahu yataqawwa bihi wa yasulu ala ghairihi. Ai abin da yasa Annabi ya ce mai fiƙar haƙori, saboda da wannan fiƙar haƙorin ne dabban take kashe wasu, kuma galibi haka ne. In ka dubi zaki yana da fiƙar haƙora, da waɗannan haƙora yake kashe dabbobi. In ka dubi damisa shi ma haka. To hatta karnuka ɗin da kuma kyanwa da sauransu zaka ga da fiƙar haƙora ɗin suke ta'adi. To saboda haka yasa wannan ita ce illa. Yastadu wa ya'du bi tab'ihi galiban. Malamai suka ce akasari in dai dabba tana da fiƙar haƙori tana farauta, kal asadi wal fahdi was saqri wal uqab, kamar shirwa, shaho, kamar hanka, hatta hankaki akwai masu farauta ɗin, kamar zaki, kamar damusa ta dabbobi kenan. Za ka samu waɗannan sukan kai hari ma dabbobi ko su kai hari ma tsuntsaye. Wa amma ma la ya'du, sai dai kuma akwai dabbobin da ba sa kai hari ɗin, ba sa kai hari. Kamar yaya kenan? Shine Ibn Hajar ya ce kamar misali kura. Sai ya ce kamar kura ba ta da fikar haƙorin, amma kuma suna farautan ai. Sai ya ce kamar dila, fala. To wannan ita ce fahimtar al-Imam Shafi'i. Saboda haka yasa aka samu waɗanda ke ganin naman kura yana halatta, wanda hadisinsa yana tafi a cikin wannan babin insha Allah. Saboda me? Ƙoƙarin gane illar da take cikin tsawatarwar manzon Allah. Mecece illa game da wannan fiƙar haƙorin? Shine suke fahimta cewa ai shi yasa manzon Allah ya ce minas sibai, kasancewa a samu dabba tana farautar wani, tana farautar wata dabba, ko tsuntsu yana farautar wani tsuntsu. Amma idan aka samu tsuntsu yana da dagi, yana da ƙumba, amma baya farauta, ba shakka za a samu akwai tsuntsayen da suna dagi amma ba su farauta. Kan misali ungulu yana da faratun amma kuma bai farauta, duk da cewar yana ci idan an kashe, in ya samu mushe zai ci, amma yana da wahala ka samu, duk da cewar jinsi na nan daban-daban, ɗabi'arsa ba irin ɗabi'a ce ta shirwa da sauransu, wanda shi gaba ɗaya shi yana kai hari ne. Akwai dabbobin da ma ba su cin ma mushen gaba ɗaya, sai dabban da sun kashe da kawunansu. So kaga wannan ya fito da ma'anar hadisin manzon Allah a fili. Wannan yasa al-Imam Shafi yake cewa don haka ba kowace dabba ne dan tana da fiƙar haƙori namanta yake haramta ba, sai ta cimma waɗannan sharuɗa waɗanda suka zo a cikin hadisin manzon Allah. Sai ya ce wa qad warada fi hilli babu'i ahadisu la ba'sa biha. Misali in ka ɗauki kura, ai an samu hadisai waɗanda ke nuna cewar namanta yana halatta. Waɗannan hadisan ya ce ko da yake suna da rauni, amma haɗa su yana gwada cewar suna da asali. Sai cewa amma sa'alab, kamar dilafa, fa warada fi tahrimihi hadisu Huzaima. Shi an samu hadisin Huzaima bin Jaz'in wanda yake nuna haramcinsa, duk da cewar bai cimma waɗancan sharuɗa waɗanda suka zo a cikin hadisin manzon Allah ba. Don kamar yadda ka sani, akwai kamar misali dila, ba rayuwarsa ba irin ta zaki da sauransu ba ne, yadda zai kasance zaki yana farma dabba ya kashe saboda ya ci. Shi kama tsarinsa ya fi kama da tsarin kura, idan an yi ɗin zai zo ya ci nama. Shi ne Ibn Hajar yake cewa lakin na sanaduhu da'ifun, wanda bayaninsa yana tafi a gaba.
Wannan ba shakka ita ce babbar alama da aka samu a hadisin manzon Allah. Idan ma akwai wanda zai tambaya mecece alama da take nuna haramcin dabba, ba shakka wannan ita ce amsa. Wannan ita ce alama mafi girma da ta tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma malamai sun yi la'akari da wannan, duk abin da aka ce ma Allah ya hana, to akwai hikima. Misali, ai Allah ne ya halatta mana mu ci awakai, mu ci shanu misali, sai kuma Allah ya haramta mana mu ci waɗancan dabbobin. Me yasa ya haramta cin waɗancan? Nan ma malamai suna ƙoƙarin gano hikima, saboda duk abin da Allah ya ce karkaci, to ba shakka akwai illa a tare da shi, akwai aibu, kuma zai iya cutar da kai wanda kai ba za ka iya ganewa ba. Tana yiwuwa cutarwar ba take ba ne, zai ɗauki lokaci, amma la shakka sai ya maka illa. To akan haka ne malamai suka yi ƙoƙarin ciro hikimar, don manzon Allah bai bayyana ba, illa kawai ya bayyana hukuncin Allah. Abinda manzon Allah ya faɗa, duk wata dabba da take farauta in tana da fiƙar haƙori, cin naman ta haramun ne. Shikenan, kaga manzon Allah ya gaya mana hukuncin Allah, ba sai ya gaya mana hikima ba. To amma akwai malaman da sun yi ƙoƙarin gano hikima ɗin, kamar Ibnul Qayyim al-Jawziyya, Allah ya mishi rahama. Dama yana daga cikin aikinsa, saboda haka yasa duk littafin Ibnul Qayyim yake da albarka, yake da ma'ana, ake samun fa'idoji wanda ba za ka samu a wani littafi ba. A littafinsa I'lamul Muwaqqi'in, a mujallar na 2 shafi na 15, ya ce akwai karin magana da malamai suke yi. Akwai wani karin magana malamai suna cewa algazi shabihun bil mugtazi, mutum yana kama da abincinsa, in ji malamai. Saboda wannan magana ta manzon Allah, kaga har an ɗauko ilimi a ƙarƙashinta, mutum yana kama da abincinsa. Sai ya ce wali haza, don haka ya sa haruma aklu kulli zinabi min sibai wa mikhlabin min at-tayri. Allah ya haramta musulmi ya ci duk wata dabba mai farautar wata inda tana da fiƙar haƙori, kuma haka nan duk wani tsuntsu da yake da dagi, yake da ƙumba, yake farauta. Sai ya ce abin da ya sa li'annaha dawabun adiya, saboda dabbobi ne masu farmaki. Misali shirwa, shahu, tsuntsu ne mai farmaki, ya kai hari ma wanda ya fi ƙarfinsa, ya ɗauke shi je ya cinye. Hakanan kamar zaki, damusa. Ya ce fal'itida'u biha yaj'alu fi tabi'atil mu'tadi min al'udwan ma yadurruhu fi dinihi. Sai Allah ya ce kar mu ci irin waɗannan dabbobin. Saboda me? Saboda Allah ya saka akwai tasiri wanda abincin da kake ci yake ma rayuwarka. Saboda haka idan mutum yana cin irin waɗannan dabbobin, idan kana cin zaki, halin zaki zai dawo jikinka. Wannan Allah shi ya halicce mu, ya halicci dabbobi, Allah ya san abin da ke iya tasiri, saboda haka sai Allah ya haramta. Don haka idan mutum yana cin waɗannan dabbobin, don za ka samu musulmi bai damu da irin waɗannan ba, kawai yana tafiya a gefen hanya a ce ga bushmeat, sai ya tsaya kawai sai ya yi tafiyar shi. Wannan ba ƙaramar musiba ba ce, domin wannan dabban da za ka ci, la shakka sai ya yi tasiri mahalinka. Don haka kake ganin bambanci a tsakanin musulmi da kafiri. Za ka yi mamaki yadda kafiri ke iya cin naman biri ƙiri-ƙiri, wanda mai yiwa kai ba za ma ka iya ba, amma shi neman sa ma yake, yana neman sa kuma ya saye shi da kuɗi mai yawa. To amma in ka dubi ɗabi'ar kafiri, to za ka ga kuwa halayensa ba irin na musulmi ba ne, saboda wannan naman da yake ci yana tasiri ma halayensa, yana canza halinsa. Ya ce bima ya durruhu fi dinihi, wanda sai ya kai ga cutar da addininka baka ma sani ba. Wannan abincin da kake ci zai ma tasirin da zai raba ka da Allah baka ma gane ba. Allah ya kare mu. Shine sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce fa ahallan nabiyyu tayyibati, Saboda haka kafin annabi ya tafi sai ya halatta mana abinci mai kyau, abincin da koda za ka yi ta ci ka dogara da shi ba zai maka illa ba. Sai Allah ya halatta mana saniya, tunkiya, akuya, dabbobi waɗanda suna da kyau. Kaji shi yasa Allah yana daga cikin siffar manzon Allah, yuhillu lahumut tayyibati. Manzon Allah shi yake halatta mana abinci mai kyau, abinci mai tsafta, wa harrama al-khaba'itha, kuma duk abin da ya zama kazanta ce to annabi ya haramta. Akwai kazantar da mun ganta kiri-kiri, akwai kazantar da ba za mu iya gani ba. Kazantar da ba za mu iya gani ba ita ce ta zo a wannan hadisin. Sai manzon Allah ya bayyana mana alamarta. Ita wannan dabba zahiri zaka ganta kamar tana da tsafta, alhali kuma kazama ce, saboda abin da kake cin yana lahani ma rayuwarka. Sai ba da misali ya ce mislu kulli zinabi min siba wa kullu zi mikhlabin min at-tayri. Me yasa annabi ya haramta waɗannan dabbobi da kuma tsuntsaye? Fa innaha adiyatun bagiya, saboda waɗannan dabbobi masu ta'adi ne, masu kuma mugunta, masu mugunta ne. Don haka duk wata dabba da kaga tana cin wata dabbar, zaka samu wannan dabbar muguwa ce, babu maganar tausayi, saboda abincinta ne. To sai ce fa idza akala hal insan, idan mutum ya kama cin naman wannan dabban, sai ya ce wal gazi shabihun bil muktazi. Ga karin maganar malamai, mutum yana kama da abincinsa. Sara fi akhlaqihim shawbun min akhlaqi hadhihi al bahayim. In dai kana cin irin waɗannan dabbobi da tsuntsaye, to babu makawa sai an samu wani rabo na halayen waɗannan dabbobin a tare da kai. Kamar abubuwa guda biyu: na ɗaya albagiyu, na biyu fa al'udwan. Mugunta ba za ta maka wahala ba, ba za ta maka wahala kai ka ƙulla mugunta ga mutum, ba za ka ji wahalarsa ba a dalilin wancan abincin da kake ci wanda kai baka ma sani ba. Za ka ga mugunta ta zo da sauƙi ga mutum, hakanan kuma kisan mutum ba zai maka wahala ba. Amma inda baka cin wannan dabba, to ba za ka yi saurin kisan ɗan adam ba. Za a samu matsala, kana ta tunani da tausayi, saboda me? Wannan ɗabi'ar wannan dabban ba ta shiga cikin jininka ba. To shine yake ba da misali da kamar mutumin da yake cin naman kare. Kuma abin da zai gwada maka ikon Allah, dabbobin suna ganewa. Yanzu haka da a ce akwai mai cin kare ya zo wuce karnuka, wallahi sun gane shi. To wannan ya tabbatar mana mu'ujizar manzon Allah. To shine Ibn al-Qayyim ya ce kama harrama damal masfuha. In ka lura, ai an haramta maka jini guda ɗaya lokacin da ake yanka dabba, jinin da yake zubo wannan karkatara, wannan jinin da yake zubowa shine ake nufi da addamul masfu, jini da yake fesowa an haramta maka. Amma misali in ka gama yanka dabba, idan an feɗe, ai cin akwai jini. Wancan jinin da yake jikin nama, don an dafa nama da shi ka ci, baka ci haram ba. Wane jini ne aka haramta? Wanda yake zuba kurum a lokacin da aka yanka dabba. Me yasa? Sai ya ce saboda akwai wata ɗabi'a ga jinin wannan da yake fitowa, yana tare da wata ɗabi'a da Allah Maɗaukaki ya sanya. Ya ce li'annahu majma'u quwwan nafsi shahawiyya al-ghadabiyya. In ka lura, a lokacin da ake yanka dabban tana da tashin hankali, to daidai wannan lokaci ɓacin rai yana tare da ita, shi ya feso jinin. Idan ka ɗiba ka sha, to za ka zama mutum mai mummunan ɓacin rai, saboda wannan abin yana tare da jinin kuma sai ya shiga jikinka. Ya ce wa ziyadatu tujibu tughyan hadhihi alquwa wa huwa majra shaytan min albadan. Kuma idan mutum yana haka, to an gama. Dama annabi ya gaya mana shi shaiɗan, inna shaytana yajri min ibni adam majra dam. Duk inda jini yake bi, shaiɗan yana bi. Saboda haka idan mutum ya mai da wannan a matsayin abincinsa, kamar ya sawwaƙe ma shaiɗan wato samun walwala ya yi yawo a jikinsa. Fattayyibatu allati abahaha, Duk abincin da ka ji an ce manzon Allah ya halatta, hiyal mata'imun nafi'a lil uquli wal akhlaqi. Duk wani abincin da ka ji an ce manzon Allah ya halatta, to ka rantse da Allah wannan abincin yana amfanar hankalin ɗan adam, yana amfanar halayen ɗan adam. Duk wani abinci. Wal khaba'ithu, duk wani abincin da ka ji manzon Allah ya ce a bari, to wannan shine kazanta, min ad-darra lil uquli wal akhlaq, shi yake cutar da halayen mutum da kuma wato hankalinsa. Sai ya ce in ka ɗauki misali, ai annabi ya haramta giya, kama annal khamra Ummul khaba'ith, ana cewa ita ce uwar zunubi gaba ɗaya. Allah ka raba mu da ita. Me yasa aka ce uwar zunubi? Li'annaha tufsidul uqula wal akhlaqa, saboda giya tana ɓata hankali sannan kuma ta gurɓata halaye. Fa abaha Allahu lil muttaqina at-tayyibat, saboda haka sai Allah ya halatta abinci mai tsafta ga muminai, allati yasta'inuna biha ala ibadati rabbihim. Saboda haka in kana cin wannan abincin zaka samu taimakon bautar Allah. Allati khuliqu laha, domin kuwa saboda bautan ne Allah maɗaukaki ya halicce ka. Wa harrama alaihim al-khaba'ith, kuma Allah ya haramta cin duk wata dabba da kuma nama wanda ya zamanto akwai kazanta a tare da shi. Li'annaha tadurruhum, saboda yana cutarwa fil maqsud alladhi khuliqu lahu. Allah ya halicce ka saboda ka bauta mishi. Idan kana cin waɗancan naman dabbobin da annabi ya hana, to babu shakka ba za a cimma makasudin bautar Allah ba. Wa amarahum ma'a akliha bisukuri wa nahahum an taharimiha. Faman akalaha wa lam yashkur, wanda ya ci halal bai yi godiya ba, taraka ma amara Allah bihi, ya bar umarnin Allah. Wasta haƙa uquba, saboda haka ya cancanci uquba. Wa man harramaha, idan ka haramta abin da Allah ya halatta fa, to ka zama kaman kiristoci kan ruhban, faqad ta'adda hududallah, ka ƙetare iyakokin Allah. Fasta haƙa uquba, nan ma ka cancanci uquba. Kaga kenan da Allah ya halatta mana abinci masu kyau, wajibi ne akan mu mu yi masa godiya bayan mun ci. Idan muna ci babu godiya, azaba na nan. To haka nan kuma idan Allah ya haramta abu baka bar shi ba, kaga nan ma ukuba tana jiran mutum. Kuma duk waɗannan suna cikin Alƙur'ani. Kamar misali a Suratul Baqara aya ta 172, Ibn al-Qayyim ya ce ai Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga kyawawan abincin da muka halatta. Kaga maimakon Allah ya ce ku ci daga abin da muka azurta ku, sai da Allah ya tabbatar da duk abin da ya halatta mana mai kyau ne. Sai ya ce min tayyibati ma razaqnakum, maimakon kulu min ma razaqnakum, ku ci daga abin da muka azurta ku, sai Allah ya ce daga kyawawan abubuwan da muka arzuta ku. Bai tsaya haka ba, sai ya ce washkuru lillah, ku yi godiya ga Allah. Sai ce in kuntum iyyahu ta'budun. Ashe kaga bayan ka ci halal sai ka yi ma Allah godiya. In baka yi godiyan ba, azaba na jira. A Suratul Ma'ida aya ta 87 Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kar ku haramta kyawawan abubuwan da Allah ya halatta. Kaga nan ma laifi ne. Saboda haka idan Allah ya halatta abu, ba ka da ikon haramta shi. Allah ya halatta abu sai ka ce haramun ne, babu shakka ba ƙaramin laifi ba ne. Amma babu laifi don ka ce ni ba zan ci ba. Kamar misali mutum ya ce shi ba zai ci nama ba, vegetarian ne, wannan ba laifi ba ne. Amma in ka ce ba kyau, to ka shiga gonar Allah. Kana nufin Allah da ya halatta cin nama bai san nama yana illa ba? Da Allah ya halatta mana cin nama ya ce zai mana illa? Sai Allah ya kira shi at-tayyibatu. Saboda haka babu shakka idan ko da halal ne mutum ya masa mummunan ci, zai masa illa. Ai ko ruwa ne ka sha shi ya wuce kima zai ma illa, amma kuma baka da ikon haramta shi. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ko da suka yi imani, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kar ku haramta kyawawan abubuwan da Allah ya halatta muku.
Sai Allah ya ce wala ta'tadu, kar ku wuce iyaka, kar ka yadda ka ƙetare dokar Allah. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, saboda Allah baya son masu ƙetare iyaka. Shine Ibn Qayyim Jawziya yake ce mana fanahahum an taharimi tayyibati. Kaga Allah ya haramta ka ci abin da bai halatta maka ba. Allah ya haramta ka ci halal baka gode mar ba. Allah ya haramta ka hana ma kanka abin da shi ya halatta. Kaga abubuwa guda uku kenan, kuma kowannensu yana da aya da kuma hadisin manzon Allah. Allah ya samu gani. To al-Imam Malik, kamar da muka ce, shi yana ganin waɗannan dabbobi ba haram ba ne, makaruhi. Wannan fahimta ce, amma babu shakka galibin malaman suna abin da suka tsaya a kai kenan, aiki da waɗannan hadisai na manzon Allah. Shi al-Imam Malik yana amfani da aya ta 145 ta suratul An'am. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu. Allah ya ce ma annabi ka gaya musu ban samu wani abin da aka haramta min ba in dai abin da ɗan adam zai ci ne daga cikin wahayi da aka yi min, illa an yakuna maitatan, sai dai idan wannan abin ya zama mushe ne, au daman masfuhan, ko jini da aka zubar, au lahma khinzirin, ko naman alade, fa innahu rijsun, wannan najasa ne, au fisqan uhilla li ghayri llahi bihi. To kaga nan Allah ya ƙirga abubuwan da ya haramta, sai ya ce yake gaya ma annabi, ya ce ka gaya musu ban samu wani abu haram ba sai waɗannan. Ka gaya musu ban samu wani abu ba daga cikin wahayi da aka yi min. Kaga ya ce fi ma uhiya ilayya. In ka lura da wannan aya sai tana nuna cewar iyakar haram shine jini da aka zubar ko naman alade ko abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba, shikenan. Amma tun da an samu hadisai ce to makaruhi ne, kadda a ce haram, saboda wannan ayar ta halatta duk wani abu. Shine a ƙarshe Allah ya ce fa man turra ghayra bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. To amma don ba yadda za a yi malami ya yi rayuwarsa ya gama da duniya ba a same shi da kuskure ba, ba zai taɓa yiwa ba. Wanda za ka tarar da haka gare shi sai manzon Allah, wallahi shi kaɗai ne. Tun da kaga hatta manyan sahabban annabi Muhammad an same su da kurakurai, saboda 'yan adam ne. Wannan shi ya bambanta manzon Allah da sauran mutane. Wannan shi ya ce ya sa ka ji ana kiran annabawa ma'asumai, ma'asumai waɗanda Allah ya tsare su daga kurakurai, ba su dawwama akan kuskure. Ko da sun yi kuskuren, to kafin su bar duniya sai Allah ya gyara. Don haka yasa annabi ne kadai wanda baya kuskure. Wannan ba abin mamaki ba ne don an gaya maka Limamu Malik ya yi kuskure. Manyan masana hadisi na farko duk sun faɗa, hatta almajiran alimamu Malik sun bayyana kuskurensa. Kamar misali alimamu Nawawi da yake sharhin wannan babi da muke karantawa, sharhu sahihi Muslim, ya ce fi hadhihi ahadis, waɗannan hadisai da muka karanta, dalalatun, babu shakka sun tabbatar mana dalili li mazhab Shafi'i wa Abi Hanifa wa Ahmad wa Dawud wal jumhur. Kaga ya gwada Imam Malik ne kadai bai yi aiki da waɗannan hadisan ba. Sauran malamai mazhabobin gaba ɗaya, mazhabar al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Ahmad, al-Imam Shafi'i, hatta al-Imam Dawud az-Zahiri, annahu yahrumu aklu kulli zinabin min as-sibai wa kulli dhi mikhlabin min at-tayr. Duk wata dabba mai farautar wata, in dai tana farauta da fiƙar haƙori ko tsuntsu yana farauta da faratunsa, cin namansa haramun ne. Saboda me? Saboda aiki da hadisin manzon Allah. To wannan shine ƙarara. To amma al-Imamu Malik ya ce shi a ganinsa yukrahu wala yahrum, sai dai a ce makaruhi, ba za a ce haram ba. To shine sai al-Imamu Nawawi ya ce mu a fahimtar mu al-muradu bi zinabin ma yutaqawwa wa yastad, duk wata dabba da take amfani da fiƙar haƙori ko kuma faratu saboda farauta.
To babu shakka wannan dabbar Allah maɗaukaki ya haramta. Al-Imam Malik ya kafa hujja da wancan aya ta 145 ta Suratul An'am, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman. Shine sai al-Imam Nawawi ya ce to ai malaman sunna sun ce wal ayatu laysa fiha, ita wannan ayan abin da kawai Allah ya magana akai al-ikhbar, Allah yana ba da labari bi annahu lam yajid fi dhalika al-waqti. Aka ce ma annabi Muhammad, aka ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ka faɗa qul la ajidu fi ma uhiya ilayya, ban samu ba cikin wahayi da aka yi min. Yaushe ne Allah ya saukar da ayan? Tun annabi yana Makka. Kaga kenan a lokacin da Allah ya saukar babu haramcin wata dabba sai wanda ya zo a wannan aya. Lokacin da Allah ya saukar da ayan, manzon Allah yana Makka. Saboda ka fi zalikal waqti babu wani abu muharraman illa al-mazkuratu fil aya, illa iyaka abin da ya zo a cikin wannan ayan su ne kaɗai Allah ya haramta a wannan lokaci. Ka san ba lokaci ɗaya Allah ya haɗa dokokin Islam ba, da kaɗan da kaɗan Allah yake shar'anta al'amura har dai aka cika musulunci, har aka kawo ranar da Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum. To lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, a lokacin iyakan abin da Allah ya haramta kenan. Summa uhiya ilaihi. To ai daga baya annabi ya hijira ya dawo Madina, sai gashi an yi wahayi ga manzon Allah bi taharimi kulli zinabin min as-sibai wa kulli dhi mikhlabin min at-tayri. Allah sai ya wahayi ga annabi Muhammad cewa duk wata dabba da take farauta da fiƙar haƙori, duk wani tsuntsu da yake farauta da faratunsa, ƙumba, dagi, haramun ne. Bayan manzon Allah ya hijira ya koma Madina, Allah ya saukar da wannan, saboda shi kansa sunnar Manzon Allah ita kanta wahayi ne. Shine sai ya ce fa wajaba qabuluhu wal amal bi. To sai mutum ya ce iyaka zai riƙe wancan aya da aka saukar tun annabi yana Makka, yanzu da ya dawo Madina ga shari'a da Allah ya saukar da ita ga manzon Allah, sai mutum ya ce ba zai karɓa ba, shi dai ya tsaya ma waccan aya, alhali kuma ayar bata ce an gama shari'a ga manzon Allah ba. Ya ce babu shakka wannan kuskure ne. Saboda haka galibin malaman sunna abin da suka tsaya ma aiki da shi shine zahiri abin da waɗannan hadisai suke karantar da mu. Kaga kenan duk wata dabba da take farauta da fikar haƙori, ko kuma duk wani tsuntsu da yake farauta da ƙumba faratu, cin namansa haram ne. Baya ga cin namansa, cinikinsa ma haram ne. Ya kamata mu sani duk abin da shari'a ta haramta shi, to cinikinsa ma fa haram ne. Idan aka ce ma wannan abin haram ne, to ba ka yin kyautansa, ba ka yin aronsa, ba ka gadonsa, ba ka cinikinsa. Don za ka samu wani da ya gaji da wata kyanwa tana marɓarna a gida, sai kira wani kafir ya ce don Allah zo ka buge wannan ka tafi da shi. To ai da shi da kai ɗaya ne. In ya buge, ka yi kyautan dabban da an haramta cinikinsa, saboda haka ka ci haramun. Abin da ka aikata haramun ne, ko da yake ba kai ka ci kuɗin ba, amma dai har yanzu kamar ka ci ne. Haka kuma ba za ka iya kyautar da shi ba. Wannan za ka gani a fatawar lajina mujalla na 13 shafin 37, la ya juzu bai'ul qitat, haramun ne a yi cinikin kyanwa. Kaga kenan kule mutum ya je yana cinikinsa haramun ne, saboda kule na da fiƙar haƙori, kuma kule na farauta. Yanda duk manzon Allah ya faɗa, kyanwa tana da waɗannan siffofin. Allah ya halatta mu zauna da ita a gida babu shakka, amma bai raba ta da haramcin namanta ba, kuma bai haramtun da an haramta namanta cinikinta ma haramun ne. Haka nan kare, ko da shike akwai karnuka da aka yi izini a yi farauta, za ka je farauta da kare, za ka sa kare ya gadin gona misali, to ko da waɗannan karnukan cinikinsu haramun ne. Don Allah bai halatta abu a waje guda kuma ya haramta shi a gefe guda. Don haka karnuka gaba ɗayansu cinikinsu haramun ne. La ya juzu bai'ul qitat wal qirada, haka nan birai, mutum ya ringa cinikin biri da karnuka wa gairiha min kulli zinabin min sibai, duk wata dabban da take da fiƙar haƙori, to babu shakka cinikinta haramun ne. To.
To dan zaka samu akwai mutumin da shi baya ci, ba zai ci kare ba, amma yana cinikin karnuka. Allah shi kare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم. Alhamdulillah. Sai mu je hadisi na uku. Wa an Jabirin radiyallahu anhu kala, an karbo hadisin daga Jabir, Allah ya kara masa yarda, Jabir bin Abdullah. Kala Jabir ya ce, naha Rasulullah yawma Khaybara, a ranar da aka yaƙin Khaybar, shekara ta 7 daga hijirar manzon Allah, shekara ta 7, saura shekara 4 manzon Allah ya bar duniya. A wannan lokaci da aka yaƙin Khaybar, manzon Allah ya hana an luhumil humuril ahaliya, game da naman jakunan gida. Idan aka ce alhumur, jam'u na alhimar, naman jakunan gida annabi ya hana. Kaga ya gwada cewar kafin wannan lokacin naman jakin gida halal ne, amma da aka yaƙin Khaybar manzon Allah ya hana. Wa azina, kuma annabi ya yi izini fi luhumil khayli, game da naman dawakai. Alkhailu shine dawakai maimakon alfarasu guda ɗaya. Ya ce muttafaqun alai. Wannan hadisin an samu ittifaƙin riwaya, wato al-Imam Bukhari ya rawaito shi yana babu luhumil khayli. Akwai babi musamman wanda al-Imam Bukhari yayi game da hukuncin naman dawakai, sai ya masa babi, sai kawo hadisi na 4219, yana Sahihu Muslim, babun fi ibahati luhumil khayli. Shi ma al-Imam Muslim yayi babi haka, ya ce babi da ke nuna halaccin naman dawakai wa humuril wahashi. Ya kawo hadisi na 1941. Akwai riwaya ta al-Imam Muslim da ta zo wanda Jabir labari yake bayarwa. Jabir ya ce akalna zamana Khaybara, lokacin da aka yaƙin Khaybar mun ci alkhaila, mun ci naman dawakai, wa humural wahashi, da jakunan daji. Wa nahana nabiyyu anil himaril ahli, amma annabi sai ya hana mu kar mu ci naman jakin gida. Alhimar kaga ya kawo shi al-mufrad maimakon alhumur.
Annabi ya hana mu cin naman jakin gida, amma kuma mun ci naman dawakai da kuma jakunan daji. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim kenan. Mu ci gaba, ya ce wa fi lafzin lil Bukhari, a wani lafazi da ya zo a Sahih Bukhari, akwai wani lafazin hadisin Jabir da ya zo ta riwayar al-Imam Bukhari, ya ce wa rakhasa, annabi ya yi sassauci, shine rakhasa. Ainihin tamamul hadis, yanda hadisin ya zo a Sahih Bukhari, Jabir ya ce nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yawma Khaybara alluhumil humuri, manzon Allah ya hana a ci naman jakuna a yaƙin Khaybar, wa rakhasa fi luhumil khayli, yanda hadisin ya zo kenan, rakhasa fi luhumil khayli, manzon Allah sai ya sassauta game da naman dawakai. So maimakon ya kawo hadisin gaba ɗaya sai ya kawo kalmar rakhasa kawai, wato yana so ya nuna maka annabi ya sassauta game da naman dawakai. To wannan hadisin ba ma muttafaqun alai ba, kusan duk malaman hadisi sun ruwaito shi. Yana Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim. Kaga kenan littafan sunna gaba ɗaya an ruwaito shi. Akwai abubuwa guda uku da ya kamata mu duba game da wannan hadisin, don abubuwa guda uku ne hadisin ya ƙunsa. Na ɗaya, ya ɗauki bayani akan haramcin naman jaki. Ai ka ji abin da ya faɗa, naha Rasulullah yawma Khaybar alluhumil humuril ahaliya. A ranar yaƙin Khaybar manzon Allah ya hana a ci naman jakunan gida. Kaga abu na farko kenan. Don haka abu na farko, naman jakin gida haram ne. Kuma ya dai kawo mana hadisi guda ɗaya ne a nan, shine hadisin Jabir, amma wallahi waɗanda suka rawaito hadisin suna da ɗimbin yawa, suna da yawan gaske. Za ka gani ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Tahzibu Sunan Abi Dawud a mujallar nabi shafin 604. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ahadithun nahyi an akli luhumil humuril ahliya, hadisai waɗanda aka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka tabbatar annabi ya hana a ci naman jakin gida. Ya ce na ɗaya akwai riwayar Aliyu bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. Na biyu Jabir bin Abdullah, wanda wannan riwayar ce Ibn Hajar ya kawo mana a Bulugul Maram. Sannan na uku akwai Albara'u bin Azib. Na huɗu akwai Abdullahi bin Abi Aufa. Na biyar akwai Anas bin Malikin. Na shida akwai Al-Irbad bin Sariya. Na bakwai akwai Abu Sa'labat al-Khushani. Na takwas akwai Abdullahi bin Umar. Na tara Abu Sa'idin al-Khudri. Na 10 Salamatu bin al-Akwa al-Ansari. Na 11 Al-Hakamu bin Amrin al-Ghifari. Na 12 Al-Miqdamu bin Ma'di Karib al-Kindi. Na 13 Abu Umamat al-Bahili. Na 14 Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda da mahaifinsa. Na 15 Sabitu bin Wadi'ata. Na 16 Abu Salitin al-Badri. Na 17 Abdullahi bin Amrin. Na 18 Zahirun al-Aslami, wanda shi ma sahabi ne. Na 19 Abu Huraira. Mutum na 20 Khalid bin Walid. Sai da Ibn al-Qayyim ya ƙirga su. Me hikimar kirgawa? Saboda ka gane abin ya wuce wasa, abin ba wai zato ake ba. Babu ko shakka manzon Allah ya hana a ci naman jaki in dai jakin gida ne. Sai ce sai dai duk da haka ikhtulifa fi sababin nahyi anil humri an arba'ati aqwalin. Me yasa annabi ya hana a ci naman jaki? Kaga wancan mataki na farko da muka karanta hadisai a kai, manzon Allah ya gaya mana alamar da ake gane haramcin nama. Ta yaya ake ganewa? Manzon Allah ya ce saboda in dabba tana da fiƙar haƙori tana farautar wata dabba, ko tana da ƙumba dagi, tsuntsu yana farautar wasu tsuntsaye ko wasu dabbobi, ta nan ake gane haram. To ai jaki kuma bai da fiƙar haƙori ko? Jaki bai da fiƙar haƙori. Jaki baya cin nama, baya kashe wata dabba misali ya ci namanta.
To ya aka yi kuma shari'a ta haramta cin naman shi? To wannan shine inda malamai fahimtar su ta bambanta game da gano illar da ta sa aka haramta cin naman jaki. Na ɗaya, li'annaha kanat jawal alqarya. Akwai malaman da suke ganin saboda jaki yana kiwo a cikin gari, yana cin ƙazanta, kama fi hadisi galibin haza, wanda akwai hadisi da aka samu a kai. Wato abin da ake nufi da aljawal allati ta'kulul julla, aljulla sunan al'azira, al'azira shine ba haya, yana da sunaye da yawa da larabci. To shine aka samu hadisi wanda ke gwada cewar abin da yasa Allah ya haramta jaki saboda yana cin najasa. Kar misali a bayan gari idan ya samu busasshen najasa na mutane zai ta ci, to kaga yana cin ƙazanta kenan. To wannan ƙazantan shi yasa annabi ya haramta shi. Babu shakka ƙazanta yana daga cikin alamomi da suke nuna rashin ingancin wato nama, yana daga cikin abin da Allah ke haramta wanda za mu karanta a wannan babin. To don haka idan aka ce an haramta cin jaki, an haramta ne saboda me? Salon rayuwar jakin yana cin najasa, in yana cin najasa kaga cin namansa kuma ya zama akwai illa. Ya ce wa hadha qad jaa fi ba'd turuqi hadisi Abdullah bin Abi Aufa, dan akwai riwaya da aka samu na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke ba da labarin haka. Kamar misali ya ce asabatna maja'a layali Khaybara, lokacin da aka tafi yaƙin Khaybar sai yunwa ta dame mu mai tsanani. Falamma kana yawmu Khaybara, da daddare kenan, da gari ya waye, wa qa'ana fil humuril ahliya, sai ga jakuna da yawa. Fanta har na sai muka yi ta soke waɗannan jakuna, kaga ba yankawa suka yi ba, sukan jakin ake kamar da ake soke raƙumi, in ji Abdullah bin Abi Aufa. Falamma galat bihal qudur, duk inda ka dubi sansani tukwane ne akan wuta da naman jakuna suna tafasa. Na damu nadi Rasulillah, kafin abincin ya nuna sai ga mai shela yana bin sansani. An akfi'ul qudura wala ta'kulu min luhumil humuri shay'an, ku kikkifar da tukwanan nan kada ku ci wani abu daga cikin naman jakuna. Wani yake shela, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi. Kaga manzon Allah ya sa a yi sanarwa. To amma abin da ke nuna maka imanin sahabban manzon Allah, kamar yadda Abdullah bin Abi Aufa yake cewa asabatna maja'a, yunwa mai tsanani ta same su da daddare, gari ya waye sai ga jakuna sun yayyanka an dafa, ba a gama nuna ba sai ga sanarwar manzon Allah a kifar da waɗannan tukwane. Wallahi da yunwar haka nan sahabbai suka dinga kifar da waɗannan tukwana, ba su ci wannan naman ba. To kaga wannan yake gwada mutane ne waɗanda ke tsananin tsoron Allah da biyayya ga manzon Allah. To shi ne yake cewa naha anha albatta, kaga wannan ke nuna haramci na har abada ne, babu rana babu sassauci. Don maimakon a ce an bari sai da suka ci suka ƙoshi sai aka haramta, la, kafin ma su ci Allah ya haramta shi. To wannan illa guda kenan. Illa ta biyu, wasu ke ganin hajatuhum ilaiha, me yasa Allah ya haramta a ci naman jaki? Saboda sahabbai suna bukatan jakuna. Fanahahum anha ibqa Allah, don idan aka kama yanka jakuna ana ci, za a wayi gari abin hawa ya ƙare, kuma kaga tafiya ce take gabansu. Li'annaha ya ce kama fi hadisi Ibn Umar al-muttafaq alai, wanda ya zo a hadisin Abdullah bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an akli luhumil humuril ahliya, sai ke cewa wa kana nasu qad ihtaju ilaiha, inji Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ya ce ai mutane suna da tsananin bukatan jakunan saboda ɗora kaya da kuma hawa. Idan aka wayi gari ana yankawa, jakunan za su ƙare, kaga abin hawa kuma zai zama matsala. To sannan akwai illar da kuma su malamai ke gani, annahu innama harramaha li'annaha rijisun fi nafsiha. Me yasa annabi ya haramta cin naman jaki?
Sai malamai suka ce ai ba wata illa ce ta bayyana ba, illa ce ta ɓoye. Naman jaki najasa ne, Allah kaɗai ya san sirrinsa. Shine sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce to wannan ita ce amsa mai inganci. Inda wani zai tambaye ka me yasa aka haramta cin naman jaki, sai ka ce saboda namansa najasa ne. Domin akwai hadisin da aka samu ta riwayar Anas bin Malik, shi ma wani hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Anas bin Malik ya ce lamma ftataha Rasulullahi Khaybara, lokacin da manzon Allah ya samu nasaran Khaybar, asabna humuran kharija min alqarya, sai muka samu jakuna a bayan gari, a bayan garin Yahudawa. Ya ce wa tabakhnaha, muka yi ta dafa naman jakuna. Fanada munadi Rasulillah, sai ga mai shela yana bin sansanin mayaƙan musulmai yana sanarwa, ala inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum anha, Allah da manzonsa sun hana ku cin naman jakuna. Mai shelan sai yana cewa fa inna harijisun min amali shaitan. Kaga mai shelan ya faɗi illar da ta sa Allah ya haramta nama, saboda naman jakuna najasa ne, shi ake nufi da rijisun min amali shaitan. Sha'awar cin naman yana daga aikin shaidan. Har ma in ka samu sha'awar ka ci naman jaki, to wannan daga shaidan ne, saboda asali naman jaki najasa ne. Saboda haka sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce fa hadha nassun fi sababi tahrimi. Kaga hadisin Anas ya tabbatar mana dalilin da yasa Allah ya haramta cin naman jaki. Me yasa? Ba don jaki yana cin najasa ba, ba don kar a yanka jakuna a rasa abin hawa ba. Allah ya haramta cin naman jakuna saboda naman najasa ne. Wa ma ada hadhihi min al-ilal fa innaha hiya hadasun wa dhannun mimman qalahu. Ibn al-Qayyim ya ce duk wani malami wanda ya bayyana fahimtarsa akan dalilin da yasa aka hana cin naman jaki, in ba wannan sababi da ya zo a hadisin Anas bin Malik ba, ya ce to yana zato ne, yana harsashe, yana tunani ne. Amma asali dalilin da ya sa Allah ya haramta cin naman jaki, wato saboda naman najasa ne. To Ibn Qudama a littafin Al-Mughni yana mujalla na 13 shafi na 87 ya ce aksaru ahlil ilmi yarawna tahrimal humuril ahliya. Kaga dai yawan hadisai da aka samu, sahabban manzon Allah sun kai mutum 20 waɗanda suka rawaito hadisin annabi ya haramta cin naman jakuna, amma duk da haka ba a samu ittifaƙin malaman sunna ba. Sai dai mafi yawan malaman sunna ba shakka saboda waɗannan hadisai sun tsaya akan cewa naman jaki haramun ne, wanda har ma al-Imamu Ahmad bin Hanbal yake cewa 15 min ashabin nabiyyi karihuha. Akwai tabbacin sahabbai sun kai mutum 15 waɗanda kowannensu yana ƙyaman naman jaki. Kaga baya ga hadisai da aka samu, sannan kuma sahabbai su kansu sun kyamaci naman jaki. Ibn Abdulbarri ya ce amma saɓanin da aka samu a farko ne, ya ce la khilafa baina ulama'il muslimina al-yawm fi tahrimiha. A farkon musulunci aka samu ɗan saɓani wanda har aka samu waɗanda ke da fahimta, kamar misali Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas yana ganin naman jaki ba haram ba ne, saboda ba a bayyana illarsa kamar yadda aka bayyana illa a wancan hadisi game da dabbobi masu farauta ba. Kuma shi yana kafa hujja da wancan aya da al-Imam Malik yake kafa hujja da ita, Suratul An'am aya ta 145, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu. Abdullahi bin Abbas yana da wannan fahimta. Aisha matar manzon Allah tana da wannan fahimta. Waɗannan sahabbai kaga da Abdullahi bin Abbas da Aisha su suna gani ba haram ba ne, don an ma yi tambaya ga Aisha, banda waɗancan baya ga cewar jakin kansa wanda tana da fahimtar namunsa ba haram ba ne, an mata tambaya game da ɓeraye kamar gafiya da burgu da sauransu, sai ta ce ma hiya bi haramun, ba haram ba ne, sai ta karanta wancan aya. To Ibn al-Qayyim Jawziya da yake a Tahzibu Sunan Abi Dawud Ya ƙarƙare magana game da al'amarin. Ibnu Abdulbar ya ce a farko ba shakka an samu waɗanda ke ganin ba haram ba ne, akwai waɗanda ke ganin ba haram ba ne a ci naman jaki, kamar Abdullahi bin Abbas, kamar Aisha. Sai ce amma daga baya su kansu an gamsar da su, don haka babu ma saɓani a tsakanin sahabban manzon Allah. Shi Abdullahi bin Abbas, abin da ya faru, Sayyiduna Ali ya zauna da shi. Sayyiduna Ali ya zauna da shi, ya yi muƙabala da shi, ya kawo hujjoji. Sayyiduna Ali ya kawo nasa hujjoji, Abdullahi bin Abbas ya ce na gamsu, magana ta ƙare. To kaga an riga an wuce nan. Wanda ya zo ta bayanin Ibn Qayyim a littafin Tahzibu Sunan ya ba da labari, ya ce lamma nazarahu Ali ibn Abi Talibin jazama bit taharimi. Lokacin da Sayyiduna Ali ya yi muƙabala da Abdullahi bin Abbas, suka gwada hujjoji game da haramcin naman jaki, Sayyiduna Ali ya gamsar da Abdullahi bin Abbas, sai Abdullahi bin Abbas ya tabbatar ba shakka naman jakuna haram ne. Wanda almajirin Abdullahi bin Abbas, al'imamu Mujahid tabi'i, shi ya ba da labarin haka. Saboda haka a nan kaga kenan muna da tabbas abu na farko, naman jakuna haramun ne ittifaqan. In ma kaga an ce an samu saɓani a zamanin farko ne, Ibnu Abdulbar ya ce daga baya babu ma saɓanin. Don haka kusan duk wani littafin fiƙihu da zaka buɗe a yau za a ce ma naman jaki haramun ne. To sai abu na biyu wanda ya zo a cikin hadisin Jabir, ai da annabi Jabir yake ba da labari, Jabir ya ce naha Rasulullahi yawma Khaybara alluhumil humuril ahaliya. Annabi ya hana a ranar yaƙin Khaibar, manzon Allah ya hana a ci naman jakunan gida. Ai ba sai an gaya maka ba, wannan kalma ta jakunan gida kaga ya fitar maka da jakunan daji. Inda a ce duk wani jaki ne, to ba ma'anar a kawo al'ahaliya. Don haka jakin daji ya bambanta da jakin gida. Jakin daji halal ne a ci namansa. Wanne ne jakin daji? Jakin daji shine wanda mutane ke ɗauka kamar alfadari, wanda ke da zane a jikinsa, suna kiran shi zebra da turanci. Yana da khututun murattaba bi shaklin jamilin mutanasik. To wannan shi ake nufi da jakin daji. In ka duba za ka ga yana kama da jaki, yana kuma kama da doki. To wannan a daji yake rayuwa, wannan babu laifi don an ci. Kaga kenan akwai bambanci tsakanin alade da jaki. Akwai bambanci a tsakanin alade da jaki, ko da yake Allah ya haɗa su. Allah yake cewa naman alade fa innahu rijisun. Annabi ya kira naman jaki innaha rijisun. Kaga da naman alade da naman jaki dukkansu annabi ya kira najasa, Allah ya kira naman alade najasa. Amma akwai abin ya bambanta alade da kuma naman jaki. Me bambanta? Shi alade da na gida da na daji haramun ne. Babu inda za ka ga an ce naman aladen gida, saboda ka aladen daji babu laifi. Da yawa akwai maharba da suke ta cin naman aladu, sun ce wai wannan na daji ne, alhali kuma haramun ne. Babu wani bambanci a tsakanin aladen gida da aladen daji. Amma jaki fa, akwai bambanci a tsakanin jakin gida da kuma jakin daji, saboda an samu hadisai daga manzon Allah. Misalinsu shine hadisin Abu Qatada. Abu Qatada al-Ansari, wanda sahabi ne, yake ba da labarin tafiyar da suka yi da manzon Allah, za su tafi umra. Ya ce kharajna ma'a Rasulillahi hatta idza kunna bil qahati. Mun fita da manzon Allah, muna tafiya za mu ta yi umra, mun iso wani kwari. Wannan kwarin ya fi kusa da Madina, ana kiran shi Alƙaha. Fa minnal muhrim wa minna ghairul muhrim. Ya ce to a wannan tafiyar akwai wanda ya riga ya shiga ihram, akwai wanda kuma a tafiyar bayi da harami. Iz basurat, ya ce iz basurtu bi ashabin yatara'auna shay'an, sai na hangi sahabbai sun tsaya suna kallon wani abu. Ni ma sai na ƙura ido ga wannan gefen da suke kallo. Ya ce fa'iza himarun wahshin, Ashe sahabbai suna tafiya sun hangi jakin daji. Ina daga ido ni ma sai na ga jakin daji ɗin nan. Fa asrajtu farasi, sai na ɗauki sirdi na ɗora akan doki na, wa akhastu rumhi, na ɗauki mashi. Thumma rakibtu, sai na hau kan dabba, na hau kan dokin. To da na hau kan doki, doki kuma idan an hau ana hawan shi da dorina. Fa saqata minni sauti, sai dorina na ya faɗi. Fa qultu bi ashabi, sai na gaya wa abokan tafiyan sahabbai da ake tare da su, sai na ce wa kanu muhrimina, kuma sauran abokan da muke tafiya da su, su sun riga sun shiga ihram. Kaga kenan farauta haramun ne gare su, saboda idan mutum ya shiga harami ko dai na umra ko hajji, haramun ne ya yi farauta. Sai na ce na wiluni as-sauta, ku miƙo min dorina na. Faƙalu, sai abokan tafiyan suka ce wallahi la nu'inuka alaihi bi shay'in, wallahi ba za mu taimaka maka da komai ba, saboda sun gane abin da yake son yayi. Ya hau dokinsa, ya ɗora siddi, ya hau kan dokinsa, yana so ya zabura ya bi wannan jakin dajin ya je ya yi farautarsa. To kuma bisa ƙa'ida duk wanda ya shiga ihram ba zai farauta ba. Don haka da dorinansa ya faɗi, ya ce ku taimaka ku bani, suka ce wallahi ba za mu taimaka ba, domin inda za su ɗauki dorinan su bashi, kaga sun taimaka an yi farauta, sun saba ma Allah. Ya ce fa nazaltu, saboda haka sai na sauko daga kan dokin, fatanawaltuhu, na ɗauki wannan dorinan, sun marakibtu, saboda haka na zabura, na zaburi doki, na dinga sukuwa hatta adraktul himara min khalfihi, har na iso ga wannan jakin dajin ta bayansa. Wa huwa wara'a akama, bai ga Abu Qatada ansari ba. Abu Qatada sai ya zaga ta bayan tsauni. Shi wannan jakin dajin yana farautarsa, dan in gudu yake Abu Qatada ba zai iya kama shi ba. To sai Abu Qatada ya yi dabara, sai ya zaga ta bayan tsaunin da wannan jakin dajin yake farauta. Ya ce fata'antuhu, sai na biyo ta bayansa, sai na harba mar kifiya. Ya ce fata'antuhu bi rumhi fa'aqartuhu, ina jefa mar wannan kifiya ko sai ya kashe shi. Saboda haka dabban sai ya faɗi, wannan jakin ya faɗi, ya faɗi kuma bai ma yanka shi ba, amma tun da farauta ce ya riga ya bismillah an gama. Fa ataitu bihi ashabi, ya ce sai gashi na jawo na kawo shi ga sahabbai abokan tafiya. Fa qala ba'dhum, to sai abokan tafiyan wasu na cewa a ci naman, wa qala ba'dhum, wasu kuma na cewa la ta'kuluhu, kar ku ci. Wa kana nabiyyu amamana, shi kuma annabi yana gaban mu. Fa harraktu farasi, saboda haka sai na zaburi doki na, fa adraktuhu, har sai da na riski manzon Allah. A lokacin da na iso inda annabi yake, fa qala, sai annabi ya ce huwa halalun, wannan dabban halal ne, fakuluhu, ku je ku ci. Kaga annabi da kansa ya kira halalun, kaga annabi ya tabbatar jakin daji halal ne. Wannan ma bai isa ba, sai da manzon Allah ya ce fakuluhu, ku je ku ci. Kaga nan kuma ya samu izini. To hadisin yana Sahihul Bukhari, babu la yu'inul muhrim al halal fi qatl as-sayd, hadisi na 5492. Yana Sahihu Muslim, babu tahrim as-sayd lil muhrim. To kaga a nan an samu hadisi muttafaqun alai wanda ya tabbatar da halalcin cin naman jakin daji. Kuma ba shi kadai ba ne hadisin, dan akwai hadisin da aka samu wanda riwayar Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda, wanda ya ba da labarin As-Sa'ab bin Jassama, shi ma sahabi ne wanda annabi ya haɗu da shi a tafiyar da ya yi wannan umra. Lokacin da manzon Allah ya wuce ta ƙauyen da wannan sahabi yake, shi ake kira Al-Abwa'u, garin da aka binne mahaifiyar manzon Allah. Lokacin da annabi zo wucewa ya tarar da wannan sahabi, ya kawo kyautan wani sashi na naman jakin daji ya ba wa manzon Allah, wanda mun karanta wannan hadisin inda muke karatun sashin da yake magana akan aikin hajji. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu ahli dari yubayyatuna fa yusabul wildan wad darari bayatan laylan. Yana Sahihu Muslim, babu tahrimus sayd lil muhrim. Kaga kenan mun samu hukunci na biyu a hadisin Jabir, domin idan ka dubi wannan hadisin na Jabir, Jabir ya ce, naha Rasulullahi yawma Khaybara alluhumil humuri, annabi ya hana a ci naman jakuna, sai ya ce al'ahaliya, amma na gida. To kaga yanzu mun samu hukuncin dabbobi kashi biyu: naman jakin gida haram ne, naman jakin daji halal ne. To ai hadisin bai tsaya haka ba. Abu na uku, sai Jabir ya ce wa azina fi luhumil khayli, annabi sai ya yi izini game da naman dawakai. So kaga abu na uku kenan. Saboda haka hadisin Jabir ya ɗauki hukuncin abubuwa guda uku. Na ɗaya, naman jakin gida; na biyu, naman jakin daji; na uku, naman dawakai. Wannan shine na uku wanda mun yi magana a kansa karatun Bulugul Maram a darasi na 16. Mun yi magana a kan matsala ta naman dawakai, yadda aka samu saɓani a kai. Babu shakka an samu saɓani a tsakanin malamai salaf. Akwai waɗanda suke haramta cin naman dawakai, wanda ya samu asali tun daga sahabban manzon Allah, kamar misali Abdullahi bin Abbas. Kamar yadda muka ce, Abdullahi bin Abbas da yana da fahimtar naman jaki halal ne. To hatta doki ɗin Abdullahi bin Abbas yana haramta shi, yana haramta naman dawakai maimakon halattawa, kamar yadda ya shafi gefen jakuna. Kuma in ka dawo ga sahabbai ɗin, akwai Abdullahi bin Umar. Kaga Abdullahi bin Abbas ga Abdullahi bin Umar. In ka dawo ga mazhabobi kuma, za ka samu riwaya guda ce ta al'imam Abu Hanifa. In ka gangaro mazhabar Malik kan wannan shi ya fi shahara. Wannan ya fi shahara a mazhabar al'imam Malik akan cewa cin naman doki haramun ne, cin naman doki haramun ne. Shi yasa a nan ƙasan abin ya zama kamar sabo, saboda asali mazhabar Malikiya a kansa ta ginu. Kuma fahimtar al'imamu Malik har yanzu dai wancan aya da muka karanta da ita ce al'imamu Malik ke amfani, sannan kuma da aya ta 8 ta Suratun Nahali. Allah ya ce wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wazina. To wannan ayar, in ka dubi tafsirai kamar tafsir al-Imam al-Qurtubi al-Jami'u li ahkam al-Qur'an, kamar tafsirin at-Tahrir wa tanwir na Ibn Ashur, zaka gani, zaka ga hujjojin da suka bayar game da ita wannan aya, wanda Ibn Hajar ya yi magana akan hujjojin nasu a littafin Fathul Bari, mujallar na 9, shafi na 566. Ya ce wahtajju bil akhbar al mutawatira fi hilliha, walau kana dhalika ma'khudha min tariqin nazari lama kana bayna al khayl wal humuri al ahliya farqun. In ka dubi hadisai da aka samu daga manzon Allah, Ibn Hajar ya ce hadisai da aka samu daga manzon Allah game da halalcin naman dawakai, ya ce hadisan sun kai haddin mutawatir. Saboda haka galibin malaman suna halatta naman dawakai. Kuma inda za a dubi asalin halitta da tsarinsa, sai Ibn Hajar ya ce ai abin babu wani bambanci tsakanin doki da jaki, saboda tsarin rayuwarsu iri ɗaya ne. Abin da doki yake ci shi jaki yake ci. To inda za ka dubi ta wannan gefe za ka gani, walakin al'athar idza sahhat, amma idan aka ce an samu hadisai ingantattu an Rasulillah, daga manzon Allah, saboda ka kaga kenan dole a bambanta jakin da doki. An samu hadisai daga manzon Allah, kamar misali hadisin da muka karanta ɗin nan, ai kaga abin da Jabir ya ce, azina fi luhumil khayli, annabi ya yi izini game da naman dawakai. Baya ga cewar annabi ya haramta naman jakuna, sai ya yi izini game da naman dawakai. To ba hadisin Jabir kadai ba, hadisi ne da aka samu mutawatiri. Fadalla ala ikhtilafi hukumihima, saboda haka yasa malamai suka gane akwai bambanci tsakanin jaki da doki. Akwai bambanci ta hadisan da suka inganta annabi ya haramta cin naman jakuna, hadisai da suka inganta manzon Allah ya halatta naman dawakai. Ya ce luhumul khayli fil waqti alladhi mana'ahum. Sannan a lokaci guda, dan in ka dubi bayanin Jabir, Jabir ya ce da aka je yaƙin Khaibar, A wannan yaƙin annabi ya haramta cin naman jaki, kuma a wannan yaƙin manzon Allah ya halatta cin naman dawakai. Kaga a lokaci guda annabi ya bayyana hukuncin abubuwa guda biyu ɗin nan. To saboda haka yasa naqala al-hilla ba'd as-sahab ba'd tabi'ina an sahaba min ghairi istisna'i ahadin. Daga baya hatta Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas da aka ce suna da fahimtar haramcin naman doki, daga baya su ma sun janye. Saboda haka sai zama an samu ittifaki na sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da halaccin wato cin naman dawakai din ya bambanta da naman jakuna. Shine ce to kamar misali wannan hujja da aka kawo, wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina, suna kafa hujja da wannan aya. Allah ya ce dawakai, alfadari, jakuna an halicce su ne don ku hau kuma don ado da kwalliya. Sai Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Na ɗaya sai malaman suna kafa hujja da lamun ɗin nan da ya taho akan cewa litta'alili. Lamun ɗin da ya zo litta'alili, Allah ya ce litarkabuha. Me yasa Allah ya halicci dawakai, alfadari, jakuna? Don ku hau. Kaga Allah ya bayyana hikimar halittan kenan ko? Kace to tunda Allah ya ce litarkabuha, kaga an bayyana illa almansusa tufidul hasra. Tunda aka ƙirga abubuwa sai aka bayyana illa kuma aka killace, ya gwada cewar iya manufar halittan su kenan saboda a hau, ba dan a ci naman ba. Fa ibahatu akliha taqtadi khilaf zahiril aya. Don haka duk mutumin da zai halatta cin naman doki, alfadari, jaki, to babu shakka ya saba ma zahiri wannan aya. Wannan suna kafa hujja da wannan wanda Ibn Hajar sai da ya ƙirga dalilan sai ya fito ya warware kowane, sai da ya ƙirga dalilai sun kai guda huɗu wanda masu haramta cin naman doki suke tabbatarwa, sai da ya kawo dalilan sannan sai ya warware su ɗaya bayan ɗaya. Kamar misali ya ce inda a ce haka ɗin ne, ai akwai hadisi da aka samu daga manzon Allah. Wani mutum yana kora saniya, wani mutum yana kora saniya sai ya hau kan saniyan, wanda annabi Muhammad da kansa ya ba da labari. Sai mutum ya hau kan saniya ya zauna, sai saniyan ta yi magana, sai ta ce inna lam nukhlaq lihaza, take ga mai mallakanta, ta ce kaga mu shanu ba a halicce mu da a ringa hawa kanmu ba fa, inna ma khuliqna lil harsi, an halicce mu ne saboda mu riƙa hudar gona. Ibn Hajar sai ya kawo wannan hadisin. Kaga annabi ke ba da labari maganar da saniya ta yi, ta yi magana da mai mallakanta, mai mallakanta ya hau kanta ya zauna, ya ta ce a'a, mu fa Allah bai halicce mu don a hau kanmu ba, an halicce mu ne domin noma. Sai ce ai kaga da aka kawo lil harsi, shi ma lamu ta'alili ne, lamu ta'alili din kuma wanda yake asrahu fil hasri fiye da wancan aya, ya fi takaitawa, domin saniya ta ce an halicce mu ne domin huɗa. Shi ne sai Ibn Hajar ya ce to shi kenan ba za mu yanka saniya mu ci naman ba kenan, saboda wannan hadisi idan ta ce an halicce mu domin huɗa, kaga kenan an takaita iya dalilin da yasa aka halicci saniya saboda ta yi huɗa. Ya ce a'a, ai yana daga manufofin halittar saniya. Daga ciki Allah ya halicci saniya saboda ta yi huɗa, ya halicci saniya saboda a yanka ta a ci nama, amma Allah bai ambaci sauran ba sai ya faɗi guda ɗaya. Saboda haka in ka koma waccan aya da Allah ya ce wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina, ai Allah bai ce iya manufan halittar jakuna da dawakai da alfadari ba, ya dai gaya mana kaɗan daga cikin manufar halittarsu. Don haka wannan bai zama hujja da za ta nuna cewar haramcin cin naman waɗannan dawakai. Wannan ya zo ta bayanin malaman suna da dama.
Ba shakka za ka gani a Fathul Bari inda Ibn Hajar ya bayyana dalilai masu ɗimbin yawa, dalilai masu ɗimbin yawa game da kuskuren wannan fahimta da kuma abin da fahimtar galibin malaman sunna ta tsaya a kai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.